Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau, duba da cewar an samu hutu daga fafata wasanni a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya, yayin da tuni a kammala fafata wasanni zagaye na 16 a gasar, kuma ake dakon wasannin zagayen dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final. A yau dai tattaunawar namu za ta sauya salo, a yayin da za mu duba na tsanaki dangane da rahotanni da ke fitowa a kasuwar musanyar 'yan wasa, musamman ma bayanan da ke fitowa daga majiya mai tushe. Duba da cewar kungiyoyi dai tuni suka fara shirin tunkarar kasuwar musanyar 'yan wasa ta watan Janairu da kuma kasuwar musanyar 'yan wasa ta ƙarshen kakar wasa a watan Yulin shekara ta 2023 mai zuwa. Duba da cewar akwai jerin 'yan wasa da ke taka rawar gani a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tun bayan fitowar ɗan wasa Neymar da bata samu ta ɗauke shi bai dangana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, tun wancan lokaci inda ya ce ga wani fitaccen ɗan wasa daga ƙasar Brazil yana fitowa, to zai wuya kaga in ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba ne za ta ɗauke shi. Misali, tun bayan fitowar Neymar mun ga Vinicius Junior, wanda a ƙarshe Real Madrid ne ta ɗauke shi. Mun ga ɗan wasa Rodrigo, ƙarshe Real Madrid ne ta ɗauke shi. Ga Jesus na Ranieri, wanda shi ma ke taka leda a matsayin aro ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund, shi ma mallakin Real Madrid ne. Duka waɗannan fitattun 'yan wasa dukkanin su Real Madrid ne mafi akasari take ɗaukan su. Ga ɗan wasa Endrick a daidai wannan lokaci, shi ma na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Palmeiras. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid tuni ya tabbata cewa ta riga da ta ƙara matsa ƙaimi wajen ganin ta ɗauki wannan ɗan wasa, kuma ta shiga tattauna a hukumance da ƙungiyar ta Palmeiras don ganin cewa ta ɗauki ɗan wasa Endrick a wato hukumance. An bayyana cewa dai tattaunawa ta riga da ta kankama, kuma kuɗi da aka sanya akan kontragin wannan ɗan wasa wanda kowace ƙungiya za ta iya fansarsa a kai shine euro miliyan 60. Tuni dai muka ga ƙungiyar ta wato Palmeiras ta yi watsi da tayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ta yi wannan ɗan wasa da ya kai ma kusan euro miliyan 58, duba da cewar kuɗin da ke cikin kontragin ɗan wasan euro miliyan 60 ne, tana buƙatar a cike wannan miliyan 2. Kazalika kuwa ƙungiyar da ta PSG ta dawo kuma duk ta sake yin ta yi wa abokin wasan Endrick wanda yake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Palmeiras ɗin, shi ma ɗan wasa wato mai suna Estevao, wanda shi ma ƙungiyar ta PSG ta yi tayin euro miliyan 35, dan wasan da aka haife shi a shekara ta 2007. Shi ko Endrick ɗan wasan da aka haife shi shekara ta 2006, inda ƙungiyar ta wato PSG take buƙatar ɗaukar waɗannan 'yan wasa ga baki ɗaya kan kuɗi euro miliyan 93. Amma shugaban ƙungiyar ta Palmeiras ya sa kafa ya shura wannan wato tayi da ƙungiyar ta PSG ta inda suke buƙatar kuɗin da ya fi haka. Real Madrid ne a halin yanzu, duk da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea tana nan a cikin wannan tattaunawa tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, duk an ce sun nuna sha'awar su na ɗaukan wannan ɗan wasa, duba da cewar shine ɗan wasan da ya fi kowane ɗan wasa taka rawar gani kuma yake nuna bajinta a kudancin Amurka a daidai wannan lokaci. Dan wasa Endrick dai shine dan wasan mafi ƙarancin shekaru da ya zara ƙwallo ƙungiyar ta Palmeiras a tarihinta, duba da cewar ɗan wasan an haife shi a wato shekara ta 2006. Dan wasan dai dan wasan gaba ne da ke taka leda a gurbin lamba 9, yayin da Real Madrid take sa ran cewar za ta kulle yarjejeniya da ƙungiyar ta Palmeiras ta ɗaukan wannan dan wasa, inda a shekara ta 2024, lokacin da ɗan wasan zai cika shekara 18, lokacin ne zai sanya hannu akan kontragi na wato taka leda na musamman a duk wata ƙungiya da yake, kuma a nan ne ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Real Madrid za ta ɗauki wannan dan wasa a hukumance, inda zai dangana ƙungiyar ta ya fara taka mata leda. Inda aka kwana kenan dangane da makomar wannan dan wasa. Tuni muka ga bayanai da ke fitowa na cewar Karim Benzema ya tsufa, shekaru sun ja, Real Madrid tana buƙatar mai gurbin sa. To gashi dai Real Madrid ta riga da ta yi motsi, babbar ƙungiya kenan Real Madrid. Dan wasa yana nan ake mai gurbin sa, ba wani sauran ɓato, kana nan akan idan ga za a mai gurbin ka, kana gani kuma bayan da ka iya. Haka zaka ba da wuri wa kowane ɗan wasa ne aka kawo wanda zai mai gurbin ka ya ci gaba da taka leda. Kalli tsakiyar filin Real Madrid a misali, dan wasa Luka Modric na nan, Toni Kroos yana nan, aka ce fano tun ma Casemiro yana nan, aka ce fano Tchouameni akan kuɗi euro miliyan 100, wanda Casemiro da ya kalle shi ya san cewa fa wannan an kashi ne dan ya mai gurbin sa da zaran lokacin sa ya kare a Real Madrid. Ga dan wasa Eduardo Camavinga, ga Valverde, wanda ko bacci kake aka tashe ka aka nuna maka waɗannan 'yan wasa, ko shakka babu zaka ce za su iya ƙoƙarin su dan ganin sun mai gurbin fitattun 'yan wasa guda biyu, Luka Modric da kuma Toni Kroos, a cikin ƙungiyar ta Real Madrid. Real Madrid kenan a daidai wannan lokaci, irin wato ƙalubale da kuma rawar gani da take taka kenan a kasuwar musanyar 'yan wasa na ganin ta maye gurbin jerin 'yan wasa da take ɗauke da shi kafin shekarunsu na taka leda su kare. Real Madrid kenan a daidai wannan gabar a duniyar ƙwallon kafa. Kazalika kuwa dai rahotannin da ke fitowa daga Real Madrid sun tabbatar da cewa har yanzu ƙungiyar koda ta ɗauki ɗan wasa Endrick daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Palmeiras ɗin, duk da haka ba Dan wasa Kylian Mbappe yana cikin jerin 'yan wasa da take buƙatar ɗauka. Duk da ɗan wasa Endrick ya riga da ya kusan kammala sauya shiga zuwa ƙungiyar ta Real Madrid, za a ce Real Madrid da an bayyana cewar ba za ta ɗauke kafa ba kuma ba za ta ja baya ba, duk da rahotannin da ke fitowa na cewa shugaban ƙungiyar ta Real Madrid Florentino Perez bai gamsu da irin da'a da Kylian Mbappe ya nuna a lokacin da suke tattaunawa da ɗan wasan da kuma jami'ansa a kasuwar musanyar 'yan wasa da ta gabata ba, bai ji daɗi ba. Amma duk da haka Real Madrid za ta shirya kuma za ta sake koma don ganin ta ci furo dan wasa Kylian Mbappe daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Ko da bata ɗauke shi akan kontragi na kulle yarjejeniya da ƙungiyar ta PSG ba, za ta jira an kontragin sai kare a shekara ta 2025. A nan za ta yi ɗaukarsa a kyauta don ganin ya dangana ƙungiyar ta ya taka leda a matsayin ɗan wasa da suka ce fano. Mu tsallake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Na daɗe ina so mu tattauna dangane da abubuwan da ke fitowa daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal sakamakon raunin da ɗan wasa Gabriel Jesus ya samu, inda wasu rahotanni suka bayyana cewar ɗan wasan zai iya lashe ko ce zai iya shafe watanni 3 yana jinya, mako 12 kenan yana jinya kafin ya dawo ci gaba da taka leda a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Ƙungiyar ta Arsenal a halin yanzu hankalin ta ya rabu gida biyu. Abin za a iya cewa ya rabu gida biyu ne ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Shin za ta kawo ɗan wasa ne wanda zai mai gurbin Gabriel Jesus na ƙanƙanin lokaci da zaran Jesus ya warware ya karɓi wurinsa, ko a'a za ta je ta sake kashe maƙudan kuɗaɗe ne ta cefano wani sabon ɗan wasan gaba wanda zai zo ya bata makamancin abin da Gabriel Jesus yake bata? To in kuma ya murmure sai ya kenan? Kaga abin ya kasu kashi biyu, dole Mikel Arteta ya zauna ya tunani na musamman tare da mahukunta a ƙungiyar. Duba da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal tana cikin jerin kungiyoyi da ke yunkurin lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, tunda ita ne a saman teburi a halin yanzu bayan wasanni da aka fafata kafin tunkarar gasar cin kofin duniya. Kaga kuwa dole ne ta inganta jerin tawagar 'yan wasa da take da shi kafin dawowa fafata wasa. In har Jesus zai shafe watanni 3 yana jinya, kaga dole zai shafe watan Janairu, zai shafe watan Fabrairu yana ɗakin jinya, watakila sai a watan Maris zai da. Watan Maris kuma an riga an yi nisa, an fafata wasanni da dama. Ƙungiyar ta Arsenal nan kan za a iya cewa ta ma riga ta san makomarta, ko za ta lashe gasar ajin Premier ko a'a za ta ba da wuri ne wata ƙungiya ta lashe gasar ajin ta Premier ta ƙasar Ingila. Kaga ko dole su yanke hukunci dangane da wannan abu, saboda Eddie Nketiah ba zai iya bada abin da ake buƙata don ganin cewa ƙungiyar ta Arsenal ta lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ba. Kaga ko akwai aiki a gaban ƙungiyar ta Arsenal a kasuwar musanyar 'yan wasa a halin yanzu. Arsenal din da har yanzu an tabbatar da cewa bata bayyana wani jerin bayani ko lokaci da take ganin dan wasa Jesus zai dawo ba, amma a cewar rahotanni zai shafa watanni 3 yana jinya. Arsenal dai mun gani ta yi yunkurin ɗaukan dan wasa Rafinha a kasuwar musanyar 'yan wasa da ta gabata, bata samu ɗaukar sa ba, yayin da in ka dubi jerin 'yan wasa da ke taka wasa a ƙungiyar ta Arsenal a ɓangaren gaba a gefe, dan wasa Gabriel Martinelli ne kawai, sai Bukayo Saka, sai kuma Reiss Nelson wanda ya shiga cikin wannan tawaga. Mun ga lokacin da Bukayo Saka ya samu rauni har kwallaye biyu zira a karawar da Arsenal ta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest idan ba na manta ba. Kaga kuwa dole ne ta yanke hukunci. Mun ga bayanai da ke fitowa dangane da dan wasa Mykhailo Mudryk na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Shakhtar Donetsk dangane da ƙungiyar ta Arsenal, inda rahotanni suka bayyana cewa ƙungiyar ta Shakhtar Donetsk tana buƙatar kuɗin da ya kai ma euro miliyan 80 kan wannan dan wasa kafin ta cefanar da shi. Aiki da ya rage ga Mikel Arteta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, duk da mun ga bayanan da Arteta ya kafin hutun wato wasannin gasar cin kofin duniya na cewa a irin matakin da Arsenal take dole ne ta shiga kasuwan 'yan wasa kuma ta ce fano 'yan wasa wanda za su tallafa mata. Za dai mu jira mu ga abin da zai ci gaba da fitowa daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal din dangane da Gabriel Jesus da rauninsa da kuma bayanan da ke fitowa daga ƙungiyar ta Arsenal a daidai wannan gabar. Kazalika ko mu dangana Atletico Madrid. Bayanin da ke fitowa daga ɗaya daga cikin manyan shugabanni Atletico Madrid ya bayyana cewar Angel Marin kenan, ya bayyana cewar ɗan wasa Joao Felix, bayan rawar gani da ya taka a karawar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal ta da Switzerland, inda ɗan wasan ya tallafa aka zira ƙwallo, da yiwuwar fa ɗan wasa Joao Felix zai fice daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Atletico Madrid din ko da ba a watan Janairu ba zuwa kasuwar musanyar 'yan wasa na ƙarshen kakar wasa. Joao Felix dai, kamar yadda wannan shugaba ya bayyana cewar mu'amala da ke tsakaninsa da mai horaswa babu kyau, kuma lokacin taka leda da ɗan wasa yake samu ba isasshen lokaci ba ne, wanda shi ma ya san haka. Kazalika ɗan wasan yana buƙatar lokacin taka leda, kuma tun watan Satumba dan wasan wasa ɗaya kacal ya fara a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Ingila. Don haka Joao Felix yana buƙatar ƙwarin gwiwa, kuma ya san cewa ɗan wasan yana buƙatar mai horaswa wanda zai goyi bayansa don ganin ya taka leda Kamar yadda yake taka a ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal leda a daidai wannan lokaci. Idan baka manta ba dai, karawar da suka yi da ƙasar Switzerland mun irin rawar da Joao Felix ya taka. Ko shakka babu yayi iya yanke yankensa kamar yadda ya saba, ya ji daɗin kansa kuma ya nuna iyakar iyawansa a gasar cin kofin duniya ma gabaki ɗaya, tunda a halin yanzu ya zara ƙwallo ɗaya kuma ya tallafa an zara ƙwallo biyu ya zuwa yanzu a gasar ta cin kofin duniya. Joao Felix sauya ƙungiya da zai, ina ganin shine abin da ya rige masa a tarihin sa na taka leda, dan ganin ya inganta yanayin wasa da yake yi da sauran abubuwa a yanayin taka ledarsa, dan ganin ya ci gaba da samun nasara kamar yadda yake buƙata a wato jerin kungiyoyi da ke taka leda. Mu tsallake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid da bayanan da suke fitowa dangane da Joao Felix da ƙungiyar ta wato Atletico Madrid a daidai wannan lokaci. Bayanan da ke fitowa a kasuwar ta musanyar 'yan wasa, dole ne in dai za a yi maganan kasuwar 'yan wasa a yi maganan Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo a daidai wannan lokaci, bayanan da suka fito da cewar akwai tayi a ƙasa akan teburi, kuma har wasu ma suka ce an kulle yarjejeniyar, dan wasan ya amince da tayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr ta masa na wato zai samu kusan euro miliyan 200 zuwa 400 a ƙarshen kowane kakar wasa. Ronaldo dai bayan karawar Switzerland da kungiyarsa ta ƙasar Portugal ya ce babu gaskiya a cikin wannan magana, ya kare ta raɗi raɗin, inda wasu rahotanni da ke fitowa da ƙasar Portugal suka bayyana cewar dan wasan ma zai watsi da wannan tayi, duba da cewar abin da ya sa a gaba a halin yanzu kuma abin da ya fi masa muhimmanci shine ya ci gaba da kasancewa a nahiyar Turai kuma ya ci gaba da taka leda a gasar cin kofin zakarun Turai dan ganin ya inganta lambobi da yake da shi a gasar ta cin kofin zakarun Turai. Idan baka manta ba dai, har yanzu Cristiano Ronaldo ya fi kowane dan wasa taka leda a gasar ta zakarun Turai, ya fi kowane dan wasa zara ƙwallo a gasar ta cin kofin zakarun Turai, ya kuma fi kowane dan wasa samun nasarori a gasar ta cin kofin zakarun Turai, inda ya lashe gasar ma har sau biyar a tarihi. Ronaldo dai har yanzu bai haƙura ba, yana buƙatar ya ci gaba da taka rawar gani a wannan gasa, wanda hakan ya sanya ya watsi da wannan tayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr ta masa. Za dai mu jira mu ga yacce abubuwa za su kasance bayan gasar cin kofin duniya dangane da makomin Cristiano Ronaldo. Duba da cewa a halin yanzu Ronaldo ya fara zaman benci a cikin tawagar ƙasar Portugal kamar yadda yake a Manchester United, kuma za mu jira mu gani shin ya ne za a karkare. Duba da cewa shekarun 37, dole ne fa ya amince da irin wannan abu. Jiya fa ba yau ba ne, dole ne Ronaldo ya haƙuri ya ci gaba da amincewa da irin wannan mataki kuma ya koyi shiga cikin wasa ya ba da abin da ake buƙata a yan ƙaramin lokaci da zai taka leda wa kowace ƙungiya ne da yake taka leda a daidai wannan lokaci. Mu tsallake bayanai da ke fitowa dangane da Cristiano Ronaldo da kuma jerin kungiyoyi da ke zawarcin sa dan ganin ya koma taka musu leda a daidai wannan gabar. Mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Ko shakka babu, dan wasa Jude Bellingham yana taka rawar gani a gasar cin kofin duniya, kuma duka wata babban ƙungiya da take buƙatar nasara dole ta yi mafarkin kawo dan wasa Jude Bellingham cikin tawagar 'yan wasan ta na tsakiya dan ganin cewar dan wasan ya zo ya taka musu leda. To fa, mai horar ta kwance shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG Nasir Al-Khelaifi bai bata lokaci ba wajen tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG tana da sha'awar ɗaukan dan wasa Jude Bellingham dan ganin ya dangana ƙasar wato Faransa ya ci gaba da taka musu leda wa ƙungiyar ta PSG. Jude Bellingham dai, idan baka manta ba, mun gaice ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, Manchester City da ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool dukkaninsu suke zawarcin wannan dan wasa dan ganin ya dawo ci gaba da taka musu leda. Nasir Al-Khelaifi ya jinjina wa dan wasa Jude Bellingham, inda ya bayyana cewar ko shakka babu dan wasa ne wanda dukkan wata babban ƙungiya za ta yi zawarcin sa don ganin ya dawo ci gaba da taka mata leda, kuma ƙungiyar ta PSG tana ɗaya daga cikin jerin waɗannan kungiyoyi. Ko shakka babu, za dai mu jira mu ga za ta kasance. Kuma ita ma dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool an tabbatar da cewar ta ma mayar da ɗan wasa Jude Bellingham ɗan wasan da shine a gabanta wanda take buƙatun ɗauka, yayin da take sa ran nan ba da jimawa ba za a tabbatar da farashin ɗan wasa wato Jude Bellingham a kasuwar ta musanyar 'yan wasa mai zuwa na ƙarshen kakan wasa. A baya bayan nan dai mun ji rahotannin da ke cewar ƙungiyar ta Borussia Dortmund tana buƙatar akalla fam miliyan 150 kan ɗan wasa Jude Bellingham na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund din. Za mu jira mu gani, ko shakka babu dangane da ɗan wasa Jude Bellingham, euro miliyan 150 ko ce fam miliyan 150 fa da yawa. Duk ƙungiyar da take buƙatar Bellingham kaga dole ta shirya. Dan wasa Jude Bellingham, kamar yadda ka ji manyan kungiyoyi da suke zawarcin sa, dole ne ƙungiyar ta Borussia Dortmund ta lashe baki don ta jira ta ga shin wasu jerin kungiyoyi ne za su shigo don ganin sun ɗauki dan wasan daga wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund. Kazalika dai wato dan wasa Jordan Henderson ya bayyana wa ɗaya daga cikin magoya bayan ƙasar Ingila cewa Jude Bellingham ba zai dangana Real Madrid ba. Kai Henderson sai dai bai ga tayin ba, kuma sai dai Real Madrid din bata zo ba. Real Madrid fa Real Madrid ne, kowane dan wasan mafarkin sa shine ya taka leda a kololuwan ƙwallon kafa. Kuma ina ganin fa a tarihi, in za a yi maganar tarihi da kungiyoyi suke cimma lashe kofuna da dukkan abubuwan da suka kamata, baya Real Madrid a duniyar ƙwallon kafa. Magana ta gaskiya, babu adawa.
In aka cire adawa, gaskiya babu wata ƙungiyar da za ta iya nuna Real Madrid wani abu a duniyar ƙwallon kafa daidai wannan lokaci. Wannan tattaunawa ne da za mu yi wani lokaci ba yau ba. Mu ci gaba da duba na tsanaki a kasuwar musanyar 'yan wasa, bayanan da ke fitowa dangane da jerin 'yan wasa. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea dai an tabbatar da cewa za ta mayar da hankalinta ne ga ɗaukar ɗan wasa Romeo Lavia na ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Southampton. Lavia dai shine ƙungiyar ta wato Chelsea take ganin zai mai gurbin N'Golo Kante a cikin tawagarta. Duk da cewar N'Golo Kante ya bi sahun jerin 'yan wasan Chelsea da suka hada da Reece James, Ben Chilwell da kuma ɗan wasa Wesley Fofana a cikin jerin tawagar 'yan wasa mutum 25 da suka bi tawagar ƙungiyar ta Chelsea inda suka dangana ƙasar Dubai dan ganin cewar sun yi atisayen tsakiyar kakan wasa don tunkarin wato kashi na biyu na kakar wasa da ake shirin dawowa fafatawa a wato ƙarshen watan Janairu da muke ciki, sakamakon cewar a halin yanzu ana hutun fafata wasanni a gasar ta cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Mu dubi rawar da ɗan wasa wato Josko Gvardiol yake taka a gasar cin kofin duniya. Shi ɗin ma Josko Gvardiol dai an bayyana cewar shi ɗin ma a cikin kontrakinsa babu wani bayanin da ya nuna cewar ga kuɗin da wata ƙungiya za ta biya ta ɗauka. To da alama dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea sai ta shirya tare da Real Madrid da Manchester City. Abin da RB Leipzig tace take so shine abin da kowa zai biya dan ganin sun ɗauki ɗan wasa Josko Gvardiol a daidai wannan lokaci, a wato daidai wannan gabar daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig. Kazalika kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United, mai horas da ita Eddie Howe ya bayyana cewar da yiwuwar fa ƙungiyar ta Newcastle ba za ta kashe kuɗi a kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu ba, sakamakon cewar akwai ka'idoji da hukumar ƙwallon kafa ta duniya ta sanya dangane da kuɗaɗe da kowa zai kashe. Idan baka manta ba dai, a kasuwar musanyar 'yan wasa na baya bayan nan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United, bayan sabbin mamallakanta sun zo, ta kashe kuɗin da ya kai mai fan miliyan 200, inda ta ce fano mashahuran 'yan wasa irin su Bruno Guimaraes, wanda mun garwar da ya taka dan wasa wato a baya bayan nan mai tsaron ragar ta Nick Pope, Dan Burn da dai sauransu, duka jerin 'yan wasan da ta ce fano don ganin sun tallafa mata. A ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ko, bayan zaurcin ɗan wasa Muhammad Kudus, tuni muka kai ƙungiyar ta Barcelona jerin 'yan wasan da sun dawo atisaye, kuma mun ga ɗan wasa Ronald Araujo shi ma wanda ya dawo atisaye tare da ɗan wasa Franck Kessie, wanda sun dawo domin ganin sun shirya tunkarar wasa da Barcelona za ta fafata a ranar 31 ga watan Disamba. Kazalika dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, wato daraktan wasanninta Jordi Cruyff ya bayyana cewar ɗaukan ɗan wasa Muhammad Kudus ba shi ba ne abin da ƙungiyar ta Barcelona ta sanya a gabanta a daidai wannan lokaci. Kazalika dai Barcelona na ci gaba da duk mai yiwa don ganin cewar ta wato shawo kan dakatar da ɗan wasa Robert Lewandowski da aka yi a ƙungiyar ta Barcelona sakamakon jan kati da aka bashi kafin fafata wasannin gasar ta cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Za dai mu jira mu ga yacce abubuwa za su kasance a ƙungiyar ta Barcelona. Kada ka manta dai mai sauraro, kai subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a harka ta ƙwallon kafa yayin da ake ci gaba da fafata wasanni a gasar cin kofin duniya, yayin da kuma ake dab da fara kasuwar musanyar 'yan wasa ta watan Janairu. Ci gaba da kasancewa tare da wannan shafi a yayin da za mu ci gaba da iya ƙoƙarin mu don ganin cewar mun ba da iyakan wato gudumar da za mu iya bayarwa don ganin mun baku wato sahihan bayanai akan harka ta ƙwallon kafa. A daidai wannan lokaci na ka ƙarshen tattaunawa, da fatan ka ji daɗin kasancewa tare da ni a daidai wannan gabar, kuma da fatan za ka subscribing. Sai an jima.